Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku wani abin mamaki, wani ikon Allah yacca faston nan da ake kiransa da suna Fasto Isaya Jere ya fito ya yi maganganu masu muhimmanci akan abubuwan da su Baffa Hotoro suke yi na game da cin mutunci da wasu maganganu da ba su dace ba game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da abubuwan da suka faru na kwanan nan wanda ta kai wa Baffa Hotoro ya fito ya ci yana cin mutuncin manyan malamai da manyan shugabanni, musamman yacce Baffa Hotoro ya fito ya ci mutuncin Sheikh Dahiru Usman Bauchi da irin su Sheikh Munir Adam Koza akan dalilin da akan Sheikh Kabiru Gombe ya yabi Sheikh Munir Adam Koza, Baffa Hotoro ya fito ya annan maganganu. Insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da Fasto Ishaya Jare, wanda in shi kansa ya faɗa ya ce ba ma ‘yan uwansa musulmai ba, hatta shi kansa da yake ma ba musulmin ba, Baffa Hotoro bai bar shi ba, saboda sai da ya fito ya zazzage shi, ya gaggaya masa baƙaƙen maganganu, duk da ba addinin su ɗaya ba. A kan kwanaki ya yi abubuwan da bai kamata ba, don ya fito ya yi ɓatanci ga ya yi magana a kan janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya ce shi baya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da ire-irensa, inda faston ne ya fito ya nuna masa wannan maganar da ya ba daidai ba ce ba da sauransu, amma haka ya fito ya ci mutuncinsa. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da wannan fasto, don Allah ku ji wasu maganganu da ya ke fitarwa na hankali, wanda irin su Baffa Hotoro ba sa irin wa'annan maganganun, sai dai cin mutuncin mutane. A yi sauraro da kallo lafiya.
Muna da babban godiya domin yadda Allah ya sake kawo mu a wannan lokaci mai tarin albarka. Ban cika yi magana akan malamai ba, domin malamai an ce su ne magadan annabawa. Ya kamata sun san da Allah a kwakwalwansu wanda za su shiyar wa mutane domin mutane su yi tafiya akan asalin abin da Allah ya ce. Wannan malami mai suna Baffa Hotoro, ina ganin kamar dan izala ne shi. Izalan nashi ina gani nashi daban ne. Wannan kai Allah ka kame baki na kada zage shi. Amma abin da yake yi a social media, gaskiya inda a ce malamai za su yarda da an kira shi a zaunar da shi, a ce masa arewa ta gaji, arewa tana bukatan zaman lafiya. Bari in gaya muku wani abu. Mutumin nan ya faɗa ya ce baya bukatan taimako in dai zai fito daga gurin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce baya son sa har abada, baya son taimakonsa, ya kuma rantse. To a musulunci ta yarda cewa ranar tashin kiyama dukkan annabawa kaf ba wanda zai iya zuwa gaban Allah sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine zai ce ga al'umma na, kafin ma Allah ya ce komai, amma shi ya ce ba ruwansa da wani maganan Annabi Muhammadu. A gabanmu ya faɗa a social media. To ya yi magana lokacin da hasarin jirgin sama ya faru a Kaduna. Mutane sun je suna maulidi. Maulidi shine murna da haifuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko da shike babu aya da ya ce a yi wannan bikin, amma wa'annan bayin Allah suna murna tunda Allah ya kawo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an haife shi, sun yi farin ciki, suna murna. Domin in ba don Annabi Muhammadu ba, ina za su samu musulunci?
Mutumin nan da mutanen nan sun mutu, ko ni nan Pastor Zaye Jere Jingir na ce kai abu biyu ba. Na ce to tun da sun mutu suna murna ne din yadda aka haifi Annabi Muhammadu. Kuma Annabi Muhammadu mu a ganinmu yana da girma da kuma kima a musulunci. Ina roƙon Allah ya musu aikin gafara. Allah ya sa aljanna ya zama komansu. Amma wannan Baffa Hotoro ɗin ya ce gundiyan luwadi da yan madugo da su wa'annan mutane gaba ɗaya wata za su. To, luwadi haramun ne a cikin Bible, luwadi haramun ne a cikin Kur'ani. Ina ne aka rubuta Kur'ani aya ya ce kar a yarda a yi bikin Annabi Muhammadu? Kar ku yarda ku yi murna don an haifi Annabi Muhammadu. A gaya mun aya ɗaya. Understand? Idan ba za ka yi ba, ka bar mutane su mutu, amma kai wani irin mugu ne ma tukuna da wani zai mutu ko ba ka son sa, sai kai ta farin ciki. To a ɗauka ma sun mutu ne suna abin da ba kyau, kai murna kenan mutane su mutu akan zunubi? Ba gwanda su tuba su rabu zunubansu ba? Yau ya zazzagi wa'innan. Babu wani malami da na lura a social media nan su Bukari, kai ina so in ce ma Makari da sauransu duka ku yi haƙuri. Bawan Allah nan ya zazzage ku. Gashi nan a social media. Balantana yan darika ya ce gaba ɗaya yan wuta ne sinannu ne. Yan shiya su Sheikh Zagi-zagi ya ce ina yan iska ne, duk yan wuta ne. Baffa Hotoro. To, ni abin da na ji malamai suna faɗa kuma na karanta hadisi. Ba wai duk na ji ba ne, na karanta hadisin. Na ce ganin wannan hadisi da malamai suke hayaniya a kai, cewa a yanzu nan iyayen Annabi na wuta, ni ban yarda da shi ba. Don me? Na ba da hujja na. Na ce na san za a yi isabi. Saboda haka sai bayan isabi a kai yan wuta. Shetan shine numba na ɗaya wanda za a kai shi wutan. Amma shetan din ma bai riga ya shiga ba. To saboda haka mu ba za mu ce mu ma za mu je ba. Wani na wutan ba, balantan iyayen Annabi. Amma a gurinka mai sauƙi ne tunda ka ce ba ka bukatan wani abin da nashi. Taimakonsa mai sauƙi ne a gare ka. Shi ne na ji Ahadu Sunna ya ce, eh, gaskiya ne, idan mu ne muke faɗan haka, to ga waɗanda ba musulmai ba har za su yi faɗa, kuma kada mu zo mu ji fushinsu. Bai yi ba. Ya tashi ya zo zage shi. Abin da ma ya dame ni shine, ishe mun wannan faston sinanne dan iska, kafuri, arne, dan bakin shi irin na jaki, menene kaza kaza, ba wani zagin da bai yi mini ba. Haba oga, kai kana musulmi mumini, Baffa Hotoro, baka sani cewa kai tun da ma baka riga ka mutu ba, Allah bai gama halittanka ba? In Allah ya ga dama kafin ka mutu kana da ido ɗaya? Ni ka tambaye ni hasari na samu ko kuwa Allah haka Allah ya ga dama halitta nan. Allah ne za ka ce bai iya aiki ba? To shi sa na ga wannan malamin ba malami ba ne. Idan har kai ka ɗauki Baffa Hotoro a matsayin malaminka ne, to gaskiya kana da sauran aiki. Ka bi kwali wanda ba komai a ciki. Don babu wani abin da ya iya, in dai kana son ka koyi ashariya, zagi. To in ka samu wannan ka iya. Ka zage ni arne, ka zage ni sinanne, ko waye ya sine ni bai sani ba. Ka zagi hukuma. Amma dan ba yi da, za ka gan shi ba yi da kunya. A wuri za ka bi ya fita yana cewa maganan da na faɗa in na yi kuskure a yafe mini, da Allah ban so in faɗa don ya bata wa mutane rai ba. Amma gobe kuma zai sake nanata wani abu fiye da haka. Baffa Hotoro, ina ce maka malantakanka bai yi ba.
Duk wanda Baffa Hotoro ya masa wa'azi ya zagi dukan mutane waɗanda suka zama Christian Hausawa, ya ce sinannu ne yan iska, amma ni kan ya ce ni sinanne ne kafure da kiki dan iska, bakina kaman na jaki. Abin da ya faɗa Allah bai iya aiki ba. Kai Baffa Hotoro, ka tuba kafin ka mutu, Allah ya ganar da kai.
Alhamdulillahi ‘yan uwa, Pastor Isaiah Jere kenan aka saurara a yayin da ya fito ya yi nasiha kuma ya kira ga malamai akan abubuwan da Baffa Hotoro yake yi. Kai jama'a, wallahi abin nan ma da ban mamaki a ce pasto ya fi ka, ya fi su Baffa Hotoro hankali, ya fi su Baffa Hotoron sani ya kamata ma a cikin addinin Musulunci. Pasto ya fi a ce fasto ya fi ka girmama, ya fi ka ma girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayinka na musulmi, kuma kana da awan malami. Dan Allah yan uwa, ku duba abin da faston nan yake faɗi fa. Ku duba abin da faston nan yake faɗi. Su Baffa Hotoro gaba ɗayansu wallahi ba sa irin waɗannan furcin. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a ƙarshen zamani irinsu za su bayyana da sunan musulunci, amma burinsu su kawo fitina a cikin addinin musulunci. Annabi ya faɗi irinsu, za ka gan su wawaye ne, wawaye ne, idan za su yi magana, magana suke ta wauta. Annabi ya faɗe su. Allah Ubangiji ya kiyaye mu, ya kiyaye imaninmu. Allah Ubangiji ya kiyaye mu, ya kiyaye imaninmu. Allah ka tsare mu da mu da zuri'armu da haɗuwa da irin wa'annan mutanen da sunan malinta. Allah ka tsare mu. Wallahi wallahi idan irin wa'annan mutanen su za su zama jagororin musulunci, wallahi mutane da yawa ba za su musulunta ba. Kuma wallahi fitina za a ci gaba da samu a cikin addinin musulunci in dai wa'annan su za su dawo su za su taso su zama jagorori, kuma Allah ba zai ba su na sarrafa albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Allah Ubangiji ya ɗaura mu akan hanyar madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai tare da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.